Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na kuma sake dawowa ɗauke da wani mujarrabin sirri shi ma akan harkar dukiya da kiran jama'a. Ina 'yan kasuwa ko 'yan siyasa ko ma'aikatan gwamnati ko masu aikin kwangila ko waɗanda suke aiki irin na gidan masarauta haka, ko waɗanda suke so Allah ya tabbatar musu da nasara akan cin zaɓensu, ko waɗanda mutane suka ƙi su, ko kuma 'yan kasuwan da suke jama'a aiki mutane suka gudu, ko kuma wanda yake harkar makaranta al'amura suka tsaya mashi cak. To insha Allahu ga wani mujarrabin tasrifi ko in ce tashilil hala'iq, yadda Allah zai yassare maka mutane, kuma duk wanda ya zo gurinka da burin yana so Allah ya buɗa mashi akan kuɗi ko akan jama'a, in ka ɗauki wannan hayaƙi ka bashi ko biliyan nawa ya baka, wallahi sai ya tarar da abun nan da kai mishi magana. Wannan hayaƙin hayaƙi ne mujarrabi, hayaƙi ne wanda ya zama na abun gwadawa. To da farko idan mutum yana so ya yi wannan aiki, ana samun gashi nan kauci ne guda biyu, mutum zai samo kaucin cediya. Idan mutum ya samo kaucin cediya, mutum zai samo kaucin ita wannan bishiyar da ake ce mata arziki dubu, wadda kowa ya riga ya san ta, bishiya ce wadda ba wata bishiya a duniya da ta kai ta yawan kauci. Domin ita bishiya ce wadda yadda ka san arziki haka take yaɗo take, kuma tana da yawan kauci sosai, duk da tana da ɗan wahala, amma in da wuya ka samu ita ba ta da kauci a jikinta. To idan mutum ya samu wannan kaucin guda biyu, zai shanya shi a faranti cibar kallo kamar silba, kamar yadda kuka gan shi haka, irin faranti wadda in ka leƙa za ka iya ganin fuskarka. To idan mutum ya shanya, mutum zai samo 1000. In ya samo 1000, zai rubuta sunansa, sunan mahaifiyarsa, sunan garin da yake, sannan zai rubuta sunan shugaban ƙasar da yake ƙasar, zai rubuta sunan sarkin da yake garin sarkin, sannan zai zaɓo sunan masu kuɗin ƙasarsu ko jiharsu. Mutum uku kawai ake nema ko mutum huɗu, ɗaya daga gabar, ɗaya daga yamma, ɗaya daga kudu, ɗaya daga arewa. Sai ya rubuta a kan wannan kuɗin, shi ma sai ya rubuta account number ɗin shi, sai ya rubuta BVN ɗin shi a kan wannan, sai kuma ya rubuta annasu da rijil wan nisa'i. Idan ya gama, zai samu citta mai ƙoƙo, zai samu hannun biri na dama na dama na dama guda biyu. Eh, ba hagu da dama ba, na dama na dama guda biyu. Idan ya same su, to shi kenan daga nan mutum zai rubuta, zai haɗa waɗannan abubuwa su zai ƙone su. Idan ya ƙone su kuma wannan kauci da kuka gan shi, mutum zai rubuta wa alƙaitu alaika mahabbatan minni. To a mimun ɗin na ƙarshe mutum zai rubuta duk sunayen jama'ar da yake so Allah ya kawo musu, komai girmansu, ko a wace ƙasa suke, kuma ko menene matsayinsu, ko wace irin aƙida suke riƙewa. Da Allah a gwada wannan sirri. Idan mutum ka sa sunayen waɗannan jama'ar, ana rubutawa ne ƙafa tara. Idan mutum ya rubuta ƙafa tara, sai ya wanke, sai ya jiƙa wannan kaucin da shi. Idan kaucin ya tsotse ya bushe, sai ya kawo, za a yi lazimin wa alƙaitu alaika, ita wannan muhabbatan minni ana yin ta jaljalu, adadin jaljalu. To idan mutum ya yi ya gama, zai kawo wannan toka bayan ya ɗan daka kaucin, sai ya zuba a ciki, sai ya cakuɗa. Idan ya cakuɗa, sai ya dinga turara hannun shi da wayar shi da jikin shi. Domin 'yan uwa da Allah, da abubuwan da mutum zai na hayaƙi yanzu a dinga shiga da waya, domin da al'amura yanzu sun koma cikin waya. To daga nan insha Allahu mutum zai turara hannun shi da wayar shi. Idan ya turara, sai ya fito, sai ya ɗan yi yawace yawace haka ko da na kimanin minti 5 ne, sai ya koma gida. To shi ma wannan sirrin sirri ne na samun dukiya, kuma sirri ne na kiran jama'a, kuma sirri ne na Allah ya hore maka jama'a kowane iri, kuma zaka wanda duk ya zo kuma neman wani abu akan harkar kasuwa, in ka ɗan ɗiba kaɗan ka bashi ka ce gashi nan ya je shi ya hayaƙi da shi, to in Allah ya yarda ba zai ƙara dawowa ba sai ya faɗa maka abubuwan da yake nema na jalabin rayuwa ya samu insha Allah. Idan mutum yana so zai aikin dan kamar waɗanda aka sa ma ido ko waɗanda al'amuransu suka lalace ko waɗanda suke da dukiya aka sa su gaba akan sai ta lalace, sai mutum ya haɗa da idon zakara a ciki sai ya daka insha Allah. Shi ma wannan sirrin mun bayar da shi domin 'yan uwa da suke ta fafutukar mallakar jari da kuma waɗanda suka koma harkar noma. Insha Allahu a gwada wannan sirrin, sirri ne mujarrabi. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.